أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan marece na Asabar 25 ga watan Rajab, watan bakwai, hijirar fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1446, wanda ya yi daidai da 25 ga watan ɗaya, watan Januwari, sabon shekara ta miladiya, shekara ta 2025. ‘Yan uwa, kamar da kuka sani, muna cikin karatun wannan littafin mai albarka na Nailul Autar min Asrar Muntakal Akhbar na Sheikh malamin nan Ahmad bin Ali Ash-Shawkani As-San'ani, wanda sharhi ne na Muntakal Akhbar na Al-Majd Abdulsalam Ibn Taymiyyah, kakan Sheikh Al-Islam Ibn Taymiyyah, Ahmad bin Abdul Halim bin Abdulsalam Al-Harrani Ibn Taymiyyah. Jama'a, kamar da kuka sani, muna babubuka masu magana akan ladubba ko kuma hukunce-hukunce game da abin da ya shafi zagayawa. A sati da gabata mun yi babi na biyu wanda ke magana akan hani akan riƙa wani abu wanda akwai ambaton Allah a ciki. Muka ji hadisin Sayyidina Anas, Allah ya ƙara mashi yarda. Bayan wannan kuma muka ji bayanai daban-daban na malamai game da wannan hadisi. Yau za mu tashi babi na uku. Babi na uku wanda mala ya kira babu kaffil mutakhalli anil kalam. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. ما لا يتشي: الباب الثالث، باب كف المتخلي عن الكلام. عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رجلا مر ورسول الله صلى الله عليه وسلم يبول، فسلم عليه فلم يرد عليه. رواه الجماعة إلا البخاري. Wannan hadisi wanda malam ya kawo ƙarƙashin wannan babi wanda ya kira daga babu kaffi almutakhalli anil kalam, wato babin hani, hana wanda yake zagayawa, wanda ya zagaya domin biyan buƙata daga magana. Kafin mu je ga hadisai, sai muka fahimci ashe an so wanda ya zagaya kada shi magana. To za mu ga dalilin hana magana ga wanda ya zagaya. Babinmu da ya gabata an hana mutum ya riƙe ko ya ɗauki wani abu wanda akwai sunan Allah. To yanzu ba magana sunan Allah kawai ba, magana generally ta sunan Allah ce ko abin da ya kamata haka. To anan sai mala ya fara da hadisi na farko na Abdullahi Ibn Umar, wanda Aljama'a nan ahalul ashabu sunan yake nufi. Yace dukkan su sun ruwaito wannan hadisi sai Imam Bukhari. Don haka Imam Muslim ya ruwaito wannan hadisi, Imam Abu Dawud ya ruwaito wannan hadisi, Imam At-Tirmidhi ya ruwaito wannan hadisi, Imam An-Nasa'i ya ruwaito wannan hadisi, da Imam Ibn Majah, dukkan su sun kawo wannan hadisi. Imam Bukhari kawai ne bai kawo shi ba. Wala Allah akwai ɗan illa kaɗan wadda ba mu kiranta illa, dalili ɗan kaɗan wanda criteria ko ma'auni da Imam Bukhari ya sa na kawo hadisi a cikin Sahihul Bukhari, ƙila wannan bai ida cika wannan ma'aunin ba. Amma dai hadisi gangariya ne, hadisi ne ingantacce. Don haka idan hadisi ya inganta sai aiki da shi. Yake cewa daga Abdullahi Ibn Umar, ɗan ka ce Ibn Umar, kun gane ko? Abdullahi ɗan Umar. Kuma Abdullahi Ibn Umar shi ya shahara da wannan. Sayyidina Umar ai yana da wasu ƴaƴan da ba wannan ba. Mun gane ko? Akwai, ko da ke wancan Bintu Umar, Hafsa sunanta ake faɗa ƙarara. Har wa yau Abdullahi Ibn Umar, kamar da wasu malamai suka ambata, an fi faɗin shi da Ibn Umar fiye da ma a faɗi Abdullahi ɗin. Ana faɗin Abdullahi Ibn Umar. Kun gane ko? Duk wannan abadila akwai abin da suka fi shahara da shi. Kamar yanzu Ibn Abbas, an fi faɗa Ibn Abbas bisa ga a ce Abdullahi ibn Abbas. Amma dukkan wa'annan abadila ana kiransu da suna abadila, ƙananan sahabbai kuma fuqaha a cikin sahabbai, wanda Abdullahi ibn Mas'ud akan istilahi na malaman hadisi bai cikin su, saboda Abdullahi ibn Mas'ud babba ne a shekaru wanda yana tsaran iyayen wa'annan. Kun gane ko jama'a ko? Ehen. To Abdullahi Ibn Umar, Allah ya ƙara mashi yarda da shi da mahaifin shi. Shi Abdullahi Ibn Umar yake cewa wani mutum, kun ga ba ambaci sunan shi ba, no need, saboda ba mutumin ake magana akan shi, ka san dai ga abin da ya faru. Marra wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya shuɗe ya wuce a hanyar shi, wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Yana iya zama haliya sai a ce wa Rasulullah, amma nan aka kawo shi a matsayin abin nan khabar mubtada mahzuf. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma yabul. Mun gane ko? Yana ƙwarari. Mun san ƙwarari ko? Fitsari. Fa sallama alaihi, yaga annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya yi mashi sallama. Annabi shi kuma sallallahu alaihi wasallam falam ya rudda alaihi, bai maida mashi sallama ba. Mun san maida sallama wajibi ne, to gashi annabi sallallahu alaihi wasallam bai maida mashi sallama ba. To kaga tunna a nan tashin farko, kaga dinna annabi bai maida abin da yake wajibi ba, sai nuni akan cewa wannan ba a yin magana lokacin da mutum yake biyan buƙata. Wannan tashin farko abin da za mu fahimta. Amma idan muka je ga riwayar Abu Dawuda ta wannan hadisi wadda akwai ƙari, za mu ga dalili abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi dalilin shi na rashin an samu shi sallama. Shine malai ce alhadisu zada fihi Abu Dawud. Abu Dawud ya ƙara akan arwayar shi min ɗariƙi Ibn Umar, ko ita ta hanyar Ibn Umar, sahabin da Abu Dawud ya rawaito wannan, wa gairihi da wani shi. Akwai wasu sahabbai da suka rawaito wannan hadisi ba Abdullahi Ibn Umar ba. Don haka Abu Dawud shi ma ya rawaito wannan hadisi ta hanyar Abdullahi Ibn Umar da kuma wani, amma akwai ƙari. Me ya ƙari? Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, da annabi bai karɓa mashi ba, tayammam, sai annabi yayi taimama, summa radda ala rajul salam, sai ya maida ma wannan mutumin da ake magana, a rajul wannan alif wal lam lil ahad, wancan mutumin da ake magana sai ya maida mashi sallama. Warawahu aidan, har wa yau Abu Dawud ya sake rawaito wannan hadisi. Mun je wancan an ce a riwaya Abdullahi Ibn Umar ce ko, amma wannan ta riwaya min tariqil Muhajir bin Qunfuz bi lafzi, ga lafazin bi annahu ata nabiyya sallallahu alaihi wasallam, mutunan ya zo ga annabi wa huwa yabul, alhali annabi sallallahu alaihi wasallam yana ƙwarari.
Fa sallama alaihi, yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam sallama, falam yarudda alaihi, bai maida mashi sallama ba, hatta tawadda, sai da Annabi yayi arwalla. Bayan yayi arwalla, summa tazara ilaihi, Annabi yayi gabatar da hanzarin shi, shine i'tizar, ba mutum uzuri, excuse na dalilin da yasa. Ku duba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana ba shi haƙuri. Faƙala, Annabi ya ce mashi, inni karahtu, na ƙi ne, ba na son, an azkura Allah azza wa jalla, in ambaci sunan Allah mai buwaya da ɗaukaka, illa ala tuhurin, sai akan tsarki. Allahu akbar, sai akan tsarki. Don haka lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake zaga yake fitsari, kun gani halin lokacin mutum bai da tsarki saboda babu arwalla. Saboda girmamawa da Annabi yake yi da sunan Ubangiji, bai ma son ya ambaci sunan Allah lokacin da bai da tsarki. Kuma mun ji Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha ta ce Annabi yana ambaton Allah a dukkan lokutan shi. Sai ya nuna Annabi ashe a dukkan lokacin shi yana cikin tsarki. In dai har yana ambaton Allah dukkan abin nan, sai inda aka togace lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake biyan buƙata. In ba ku manta ba, mun karanta hadisin baya na in mutum yana cikin tola, dalilin da yasa aka cewa idan ya fito ya ce gufranaka, saboda a kowane lokaci Annabi yana ambaton Allah. To gufranaka, ya Allah ka karɓi gafara ta lokacin dan wannan lokacin da mutum yake biyan buƙata bai ambaci Allah ba. Allahu akbar. Au qala, ko kuma yadda Annabi ya gaya ma wannan mutumin, ya ce ala taharatin, bai son ya ambaci sunan Allah baya akan tsarki. Kun ga wancan ala tsohorin tsarki na arwalla, tahara shine na me? Tuhur shine zan mutum bai da tsarki gaba ɗaya a jikin shi. Kun gane ko? To dukansu suna da alaƙa da juna. Wa akhraja hadhihi riwaya aidan. Kun gane? Kafin mu je, me bambancin at-tuhur da ala tahara? In muka ɗauki riwaya cewa yi, don wanda an ce shakkul rawi ne, ce Annabi ce ma yayi ala tuhurin ko ala tahara? Bambancin su shine at-tahara tsarki generally, tuhur shine na tsarki na arwalla. Kun gane ko jama'a ko? Shine kawai. To har wa yau wannan ruwaya Imamun Nasa'i ya sake fitar da ita da Ibn Majah bayan waccan ruwaya ta Abdullahi Ibn Umar. Wannan ma ruwaya ta Muhajir bin Qunfuz, shi ma An-Nasa'i ya fitar da ita da Ibn Majah. Kun gane? To akwai magana akan wannan ruwaya ta biyu, amma dai a tafi a dawo, ruwaya ta farko ta inganta, kuma ta farko tana shaida ta abin nan shahid ce da kuma hujja game da wannan ruwaya ta biyu. Kafin mu je cikin fiqhu na wannan hadisi, za mu iya fahimtar cewa irin tawadu'u da ƙanƙantar da kai na Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ka duba Annabi a darajar shi, amma saboda wani wanda ma kila ma ba a san shi ba, ba a ma faɗe shi ba, Annabi don kada shi ɓata mashi rai ya ji wani abu, ya faɗa mai dalili, ya ce, ka ji dalilin da yasa ban karɓa maka, saboda ban son in ambaci sunan Allah ba ni tsarki. Sai ya nuna komi darajarka, komi muƙaminka, komi kuɗinka, kada ka yi girman kai. Annabi ne wanda ya mace bai ta taɓa haihuwar ɗa da ya kai darajar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Amma gashi yana ba da hanzari dalilin da yasa. Don haka kai ma ko da mai aikin gidanka ne, kai mai wani abu da ƙila ran shi zai iya ɓaci, ko wani abu na damuwa, kar ka dubi girman ka, ɗan adam ne kamar ka. Kai da kake a wannan matsayin, ba kai ka kai kanka ba, Allah ne ya kai ka. Shi ma da Allah kawo shi domin ya yi maka hidima, ba ana nun in walaƙanci ba ne. Ƙila ma ya fi ka daraja wajen Allah. Who knows? Saboda daraja ba ta kuɗi ba ce, ba ta ilimi ba ce, inna akramakum indallahi atqakum.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da yawa mutumin da ash'asa akbar, wanda gashin shi mai gizo mai ƙura, za a ɗauke shi ba kowa ba, in ma ya zo ƙofar abin nan ana turereniya, ba a ko kulawa da shi, ba a ba shi wani muhimmanci. Amma lau aqsama ala Allah la abara, da ya rantse ya ce lalle Allah zai yi wani abu, saboda girman darajar shi wajen Ubangiji, sai Allah ya barantar da shi, Allah ba zai bari ya yi kafara ba, ya hinsi. Mun gani? Har wa yau a wannan hadisi nan da annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam ya ce bai son ya ambaci sunan Allah bai da tsarki, sai akan tsarki, sai akan tsahara. Jama'a, a nan mene sunan Allah a cikin karɓa sallama? Assalamu alaikum. Eh? Eh? Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kun ga sunan Allah ya fito. Mun gane? Sannan ai ma shi assalam din sunan Allah ne. Eh? Assalamu al-malikul quddus, assalamu al-muhaimin al-aziz al-jabbar, sunan Allah ne. Shi ma assalam din aminci. To don haka annabi sallallahu alaihi wasallam bai son ya ambaci sunan Allah bai da tsarki. To yanzu mu je cikin magana fiqh na hadisin. Mala ya ce wa huwa yadullu ala karahati dhikrillahi hala qada'il haja. Walau kana wajiban ka raddi salami wala yastahiqqu al-muslim fi tilka al-hali jawaban. Qala an-Nawawi wa hadha muttafaqun alayhi wa sayati baqiyatu al-kalami ala al-hadith fi bab istihbab at-taharati li dhikrillah. Mala ya ce wannan hadisin yana nuni ala akan karhanci, ƙi da aka ƙi na ambaton Allah lokacin da mutum yake biyan buƙata. Da ko abin nan ambaton Allah ɗin nan wajibi ne ka yi ambaton Allah, to amma makaruhi ne ka ambaci Allah. Ya ce kamar karadda salam, kamar mai da sallama ɗin nan. Ai ka san mai da sallama wajibi ne. Yin sallama sunna ne, ba wajibi ba ne, sai dai ka yi kuskure in baka abin nan ba. Amma idan aka yi mutum ya ce ma assalamu alaikum, wajibi ne ka mai dan mashi sallama. In kuna cikin jama'a ya zama fardu kifaya, in wani ya yi saqatal ismu anil baqi. Amma in kowa aka ƙyale shi ba a ce mai wa alaikumus salam ba, to dukkan ku gaba ɗaya kun yi tarayya wajen zunubi. To don haka yanzu ka duba muhimmanci wajibcin mai da sallama, amma duk da haka annabi sallallahu alaihi wasallam bai mai dan mashi sallama ba. Yace haka shi ma musulmi bai cancanci ka mai dan mashi sallama a wannan hali ba. Kaga mutum in kai mai sallama yana da haƙƙi a kanka, wanda yana cikin haƙƙul muslimi alal muslim as-sitta, kamar da ya zo cikin hadisi ko haƙoƙi guda shidda akan musulmi shine idan ya mashi sallama ya mai dan mashi. To wannan haƙƙin a nan ya saraya, ya faɗi saboda me? Akwai wani uzuri. Imamun Nawawi a cikin sharhin Muslim da yawa, Sahih Muslim, a mujalladi na 4 shafi na 65 yake cewa wannan magana muttafaqun, ittifaqi ne tsakanin malamai. Ittifaqi wato babu saɓani akan shi. Yace sauran magana akan wannan hadisi za ta zo a babin mustahabbancin ambaton Allah akan tsarki. Mun gane mustahabbi ne ba wajibi ba. To a can gaba a hadisan da za su zo a wannan babi na istihbabi zikrillahi ala tahara, istihbabi tahara li zikrillah, mustahabbancin ya zan mutum yana da tsarki idan zai ambaci Allah. Ba sallah ba kawai, sallah kan wajibi ne bal sharadi ne. To amma akwai wasu azkar, yanzu ko azkar alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila. To ko a normal abin da mutlaqin zikir in so samu ne ana son ka ambaci ya zama kana akan tsarki. Karatun alqur'ani zaka yi ya zama kana akan tsarki. Mun gane ko jama'a ko? Dan shi ne a hadisul Bilal wanda annabi sallallahu alaihi wasallam Ya ce, ya kai Bilal, wai me kake aikatawa lokacin da Annabi ya yi Isra'i da Mi'raji? Ya ce ina jin ƙwanƙwasa ƙafafunka, takalminka, kana bi na a baya. Allahu akbar, a aljanna. Sayyidina Bilal ya yi tunani, ya yi tunani, ya ce ya Rasulullah, ban iya tuna akwai wani aiki wanda na yi wanda zan samu wannan daraja, sai fa ga ɗabi'ata duk na je ni kama ruwa, waton ya zama bashi da arwalla, to zai yi arwalla ya zo ya shiga masallaci ya yi nafila gwargwadon abin da Allah ya rubuta mishi ya yi. Raka'a biyu ne, raka'a huɗu, raka'a shida, raka'a takwas, gwargwadon abin da Allah ya rubuta mishi. To wannan Annabi ya ce to yana ganin wannan shine. Ku duba, saboda mi? Saboda shi ma Bilal, Sayyidina Bilal radiyallahu anhu, shi ma a dukkan lokutan shi yana mi? Yana akan tsarki. Allahu akbar. Wa fihi, har wa yau a cikin wannan hadisi, annahu yanbaghi liman sullima alaihi fi tilka hal an yada'a radda hatta yatawadda aw yatayammam thumma yarud. Har wa yau a cikin wannan hadisi akwai bayani cewa ga wanda aka wa sallama yana a wannan hali na biyan buƙata, fitsari ne ko bayan gari, shine ya dakata ya bai mai da sallama ɗin nan sai lokacin da ya yi arwalla ko ya yi taimama, sannan ya zo ya mai da sallama. Saboda mi ya kawo taimama nan, jama'a? Saboda a wata ruwaya ta hadisin nan an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ga mutumin zai shuɗe, ka ƙila ba zai sake ganin shi ba ko bai abin nan ba, kada shi wuce, sai Annabi ya bugi bango, ya shafi bangon da Annabi yake gefen shi, ya yi taimama, sannan ya je ya same shi. Don haka akwai ruwaya da cewa Annabi taimama ya yi, kamar da akwai ruwaya ta arwalla. Don haka kaga a nan wannan ruwayoyin biyu mun samu rahama lokacin da mutum yake cikin bai cikin tsarki, ashe zai iya yin taimama. Don haka lokacin da kila akwai tsananin sanyi, kai kuma kana son ka yi karatu Alƙur'ani, kuma kana son wannan mustahabbancin ka cika shi a koda yaushe kana cikin tsarki, to sai ka yi taimama, sai ka karanta Alƙur'ani ko ka ci gaba da azkar ɗinka. Malam ce wa hadha, wannan magana ta cewa kada mutum ya ambaci sunan Allah sai yana akan tsarki, idza lam yakhsha, abin nan, idza lam yakhsha futal musallim an yufawwita alaihi kenan. Idan ya ji tsoron zai kubuce, ya ɓace mashi, ya wuce, ya zan bai san shi ba. Kila mutum ne kawai ya zo ya zan kayi abin nan, ka ji tsoron ya kubuce maka, shine fauta. Idza fatat, kun gane ko? Mun san kalma ko? To idan mutum ya ji tsoron kada mutum ne ya ɓace mashi, ya zama ya wuce, to sai ya zama ya yi taimama. Sorry, idan bai ji tsoron wannan ba, kamar kila ka san shi, ba laifi, sai ka bar shi sai on yiwa ka samu tsarkin sai ka zo ka same shi. Amma in ya zan baka san shi ba, ƙila wucewa ɗaya yayi, ya zo ƙila ma bai san wannan hukuncin ba, sai ya zo ya me, ƙila ya zarge ka, ce ji wani can, ƙila ma ya zarge ka da takabburanci, ce ji wani can mutakabbiri, na mai sallama yake karɓawa. To nan kan idan ka ji tsoron zai kuɓuce ya zan baka san shi ba, nan kan. Amma iza khashiya, in mutum ya je abin nan fautahu, fal hadisu la yadullu ala al man'i. Wannan hadisi baya nuna akan hani kwata kwata. Kun ga wannan hadisi ya saba ma hadisin magana idan mutum ya yi magana a ranar Juma'a. Shi kan ranar Juma'a mutum ko jahili ne, ko da ko zai tafi, idan ya yi magana baya halatta ka karɓa mishi. Sai ya nuna kenan haramcin karɓa ma mutum idan ya yi magana wal imamu ya khutubu. Amma shi wannan na cewa in ka ji tsoron mutum yana aiko cewa ka karɓa mashi, to sai ya nuna kenan mustahabbanci. In ba ku manta ba, waton akwai ƙa'ida a usul fiqh, al'amru lil wujubi Illa idza kana hunaka qarina tasrifuhu min alwujubi ila ghairihi. Yanzu wannan aikin, duk da cewa ba amri ba ne, aiki ne, fi'ili ne wanda ke nuna wajibcin na wannan, me ya juyar da wannan wajibci daga cewa lalle wajibi ne kada kai wa mutum magana? Yanzu mun ka gano mustahabbanci ne. Kun gane ko? Malamai suka ce wannan hadisi bai nuna wajibi ba ne, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam, li'anna nabiyya, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam tamakkana min ar-raddi ba'da an tawadda aw tayammama. Annabi ya samu damar ya maida mashi da ansa da karɓa mashi sallama bayan yayi aralla, yana aralla ce yayi ko taimama. Ala ikhtilafin, akan saɓani akan ruwaya din, ala ikhtilafin riwaya, akan sabanin riwaya ta hadisi. Kun gane ko jama'a ko? Don haka dai a taƙaice na nuna rashin magana din ba wajibi ba ne, sannan yin magana ba haramun ba ne, sai dai tarkul aula shine. Fayumkinu, yana yiwa an yakuna tarkuhu lidhalika talaban lil ashrafi wa huwa raddu ala ahli tahara. Kuma yana iya ɗaukar Annabi da bai mashi magana ba ya dan Annabi yana neman yayi abin da ya zama mafi muhimmanci. Shi kuma Annabi a koda yaushe in dai zai yiwu, Annabi yana neman al-afdal, al-ashraf, ba minimum requirement ba. Mu ne a koda yaushe muke neman minimum requirement, ko wajen hajji ne ko mi, ba laifi. To Annabi ya nemi al-ashraf. Wani ne al-ashraf, mafi ɗaukaka? Shi tsarki. Amma don ka kira sunan Allah lokacin da baka da tsarki ba haramun ba ne, sai dai wanda ya ambaci sunan Allah lokacin da yake da tsarki ya fi ka, ya fi wani muhimmanci. Kun gane? Kamar wanda ya karanta Alƙur'ani da arwalla, bisa ga darajanta Alƙur'ani da muhimmanci da concentration, ya fi da wanda bai da arwalla. Yace to yana ya shine dalilin da yasa. Wa yabqal kalamu fil hamdi halil uqas. To yanzu me za mu ce? Mala ya ce game da magana cewa alhamdulillah lokacin da mutum yake atishawa. Yanzu kai ne kai atishawa, kana bayan gari ko kana fitsari, ya halatta ka ce alhamdulillah? Mala ya ce fal qiyasu ala taslimil mazkuri fi hadisil babi. Yace sai a ƙiyasta shi ga wannan hadisi da ya zo. Yanzu karɓa sallama me ce? Wajibi ne. Cewa alhamdulillahi sunna ne, bai kai wajibi ba in kai atishawa, ko ba haka ba jama'a? To in har Annabi bai karɓa mashi abin nan ba, min babi aula kai da naka bai ma kai wajibi ba ka bar shi. Kun gane jama'a ko? Abin da yake ma wajibi an ce ka aje shi, to ina ga wanda ma bai kai wajibi ba? Shine in kai atishawa ka ce alhamdulillah. To kaga ko da nasi bai zo ba, kiyasi shine ka baccewa alhamdulillah. Kun gane ko? Wa bittali wani ma can yana atishawa ce alhamdulillah, kai kana toilet ka ce mai yarhamukumullah, to kai ma an ce kaka ce balle shi. Kun gane ko? Malai ce fal qiyasu ala taslim al mazkur fi hadith al bab wa kadhalika at ta'lil. Haka nan magana ta dalili da anka illanta bi karahati dhikri illa ala tuhri, da anka ce mutum an karhanta mutum ya ambaci sunan Allah sai akan tsarki. To ya shurani suna nuni bil man'i min zalika, hani daga wannan, daga cewa alhamdulillah ko yarhamukumullah. Wa zahir hadisi, magana hadisin da ya zo ya cewa iza a ƙasa ahadukum, idan ɗayan ku yayi atishawa, falyahmadillah, ya gode ma Allah. Yashkur, yana nuni bi shar'iyyatihi fi jami'il awqat, yana nunin cewa duk kai atishawa kowane lokaci ka me ka ce alhamdulillah, da lokacin da kake biyan buƙata ne, da lokacin da kake kwance ne, da lokacin da kake tafiya ne, da lokacin da kake karatun Alkur'ani ne, duka kace alhamdulillah. Fi jami'il awqat, dukkan lokuta, allati min ha waqtu qada'il haja, wanda hadda lokacin ke na tsarki.
General statement na wannan hadisi ba haka yake nuhi ba. Fa hal yukhassasu umumu karahati dhikr al-mustafada min al-maqam bi hadith al-utas aw yuj'al al-amr bil aksi? Ta magana ta usul nan, hadisi ya zo, kun gane, akan cewa idan mutum ya yi atishawa ya ce alhamdulillah. Sannan yanzu mun ga aiki na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wani ya zo ya yi mashi sallama ya bai karɓa mashi ba, don kada shi ambaci sunan Allah lokacin da bai da tsarki. To yanzu ya za mu yi reconciling tsakanin wannan hadisi? Saboda hadisin atishawa ga bai hassase ba, bai ce banda lokacin da biyan buƙata. Shi kuma wannan hadisi shi ma am ne, rashin ambaton sunan Allah a kowane lokaci kenan har da lokacin da ka yi abin nan atishawa. To nan wani ne za mu ɗauka general, sannan wane ne specific, wane ne am, wane ne khas?
Cewa shi ne
Eh?
Cewa shi ne general, wannan kuma shi ya tafassasa.
Saboda me?
Saboda shi wancan ya buɗe, wannan kuma lokacin da yana biyan buƙata sai ya rufe.
Yamme to tsakanin da Allah, da yake lokacin mu ya tafi, dukkan su akwai am, cikin su akwai khas. Shine ake cewa wannan ƙadiyya ce ta abin nan, dukkan su suna da umumun wa khususun min wajah. Kamar yanzu magana ce ta cewa duk wanda ya shigo masallaci kada ya zauna sai ya yi raka'a biyu. Kaga wannan am ne ta wannan nahiya, da lokacin hani da nafila da lokacin da ake ba hana ba, kaga am ne. To hadisi shi kuma wanda shi ma ya zo, hadisan da suka hana nafila a lokuta kaza kaza, ‘yan rana tana fitowa, su ma am ne. Kun gane ko? To wani ne ya khassase wannan, wani ne za mu ɗauka mai khassase wannan? To shi ne yake magana. Don haka za ka ga a gehen malamai ana kai kawo ƙwarin gaske akan wannan mas'ala ta a ƙadiyya biyu ce, wanda magana biyu ne ga zahiru ha ta'arud, akwai cin karo, kuma kowane yana da am, kowane yana da khas. Wani ne zai khassase wani, wani ne am, wani ne za mu ɗauka shine general, wani ne specific. Yanzu cikin wannan hadisan guda biyu, hana magana lokacin da mutum bai da tsarki am ne in muka ɗauke shi wannan nahiya, da lokacin da ka yi atishawa ya kamata ka ce alhamdulillah, da lokacin da, mun gane ko, wani ya yi maka sallama ya kamata ka ce alhamdulillah, da lokacin da wani abu ya faru na cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, da lokacin da wani tashin hankali ka ce la haula wala quwwata illa billah, da lokacin da ya kamata ka ce subhanallah, da lokacin da an ka ce Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To in baka da tsarki, duk waɗannan lokuta ne da ya kamata ka ambaci sunan Allah. To yanzu baka da tsarki, kaga nan am ne ba a hassase ba. To sai muka samu wannan khas. Shi ma wancan in ka ɗauka min janib shi ma am ne. To shi ne yake cewa wani ne am. Dama idan muka sani a matsala ta usul generally, mun gane ko, yurja'ul am ila al khas fa yukhassisuhu, kama yurja'ul mutlaq ila al muqayyad fa yuqayyiduhu. Ko ba haka ba? Ko da yaushe an ka ce general magana sai a samu exception, banda kaza, banda kaza. To wani ne ko wani so yana da am. Ila kun gane abin da ya kani.
To, salamu alaikum.
Bari mu gama kan sai mu yi abin nan. To ko wani ya ce aw yakunu bainahuma umumun wa khususun, ko wani su akwai umum akwai khusus min wajhin fa yata'arada. In muka ce haka akwai umum da khususin, to za a samu mu'arada, za a samu cin karo. Fihi taraddud, malace akwai ƙaiƙayi a cikin zuciya na cewa wannan umumun wa khusus ne, sai dai a ɗauke shi wannan am ne, wannan ya hassasa wannan. Ka gane magana ko? Wa qad qila, an ce innahu yahmadu, abin da mai atishawa zai yi, zai gode, zai ce kamar da an ka ce Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kai ma ka amsa A cikin kana cikin toilet sai ka ida sallallahu alaihi wasallam a cikin mi, a cikin zuciyarka. Wa huwa munasib, mala ce shi yafi dacewa da tashrifi mithli hadha dhikri wa ta'zimihi, saboda darajanta wannan ambaton Allah da girmama shi da wa tanzihihi, da tsarkake sunan Allah. Ba ko ina ya kamata sunan Allah ambace shi ba. Kamar jiya muna karatu masallacin Annur, wani yana faɗin maganganu, sun ce mai haba malam, kana cikin masallaci. Maganganu ne yake faɗa fili da fili wanda bai kamata a cikin masallaci ma, na masallaci, a darajar masallaci bai kamata a faɗi wannan maganganu ba. Kaga masallaci ba bai da tsarki bane, amma maganganu ne wanda ba su dace ba. Kun gane? Na shi ne irin maganganu ko malamai da ɗaliban ilimi yana da kyau su kula a mimbarinsu, su san irin maganganun da suke faɗa. Akwai maganar da bata dace da wannan mimbarin naka ba, amma sai gani wani babu ruwan shi, ya zagi wanda yake son ya zaga, ya yi wani a asha ko ya faɗi. Yanzu ko a karatu, malamanmu da muka yi karatu wajensu, shi mala ya sani, Larabawa ko magana bayan gari suka kawo za su ce a karamakumullah. In ta kama dole sai an faɗa, ko ba hasunan shi bane, sai ce a karamakumullah, wato saboda nauyin magana bata dace da wannan kujera ba. Dan shi ne a koda yaushe ina ganin ɗaliban ilimi wanda suke zuwa, wai sai a zo wata fim ta yi magana na akan fim bai dace ba, yi shi generally, lalle ɗan Kannywood bai kamata ba abubuwan da suke yi, amma ba wata ba, mimbarin ka yafi ƙarfin wannan. To don haka shine nan mala yake cewa abin da ya dace da wannan zikirin da zaka ambata, to shine in ma za ka yi ka yi a cikin ranka, amma kada ka me, kada ka ambata. Kun ga wannan sai nuna muna cikin malamai ɗin nan da ake cewa ba za mu kira su mayu ba wajen karatu. Mun ji wani malami ko satin da gabata, ko ba nan ne na faɗe shi ba, saboda son karatun shi, idan ma ya shiga toilet, matar shi za ta tsaya wajen toilet tana yi mashi muraja'a. Kaga ba istima aka hana ba, kai ka faɗa. Kaga yanzu kenan kamar yanzu mutum zai shiga sai can ya sa wani kaset yana ta mai muraja'a, kila yana muraja'a abin nan. To Allahu alam, amma dai kai dai da kake cikin toilet bai kamata ka mi ba, ka ambaci sunan Allah. To nan shine mala yake magana. To da yake lokaci ya tafi, ba mu gama sauran hadisin ba, kila ne ya kamata mu dakata ko, amma dai wannan yana da alaka da wannan abin nan. To mai haƙuri mu bashi sai wani sati Allah ya ja kwanan mu da iko. Almuhim, abinda wannan hadisi ke karanta suwa shine hani akan ambaton Allah lokacin da ake mi, mutum yake biyan buƙata, saboda darajanta sunan Allah, ba don haramun bane. Kun gane ko? Darajanta wannan, ka san ba wai duk abin da ya zama haramun ba, don wani in ka ce mashi to haramun ne, a'a, akwai abin da ba haramun ba amma bai kamata ka yi shi ba. Akwai kima, akwai darajantawa. Kun gane ko jama'a ko? Ba wai duk abin da, akwai abin da mutunci. An gane? Ba wai sai an ce ma haramun ba, mutunci bai kamata ka yi ba. Yanzu a matsayinka na malami, ko malaman da idan suka je suka samu wani malami yana shan rake ko yana shan wani abu kan hanya, ba su ɗauka hadisin shi saboda bai darajanta ilimi ba. Kai ko ba haramun ba ne. Har wayo a wannan hadisi, wannan karatu muna fahimtar, kun san wasu na cewa wai dalilin da yasa aka hana magana a toilet shine wa akwai aljannu toilet. Haka ne, akwai aljannu. In ka yi magana, kana magana, sai mala'iku su kawai fita, sai su baka da aljannu, sai su kwaɗe ka. Kun gane ko? To ba haka bane. Ga ko a daraja ta mutum, ku kula a al'adance a ce wane yana toilet amma yana cikin toilet yana biyan buƙata, amma yana magana. Nan shi zai kawo mu hadisi na biyu wanda zamu ga wanda an hana kuna magana, wannan shi hira, kuna hira, kamar yanzu irin abin da 'yan makarantar kwana suke yi, ko ba haka malam injiniya? Ina kayan makarantar kwana, kila ka san wanda ɗabi'ar da ko wannan yana wannan toilet, suna ciki fa ana hira, ana hira, wannan yana magana da. To hadisi na biyu ya hana wannan Ba kima bace, ba daraja bace. Kun gane? Allah Shekhana, akwai ƙaro. Eh, wa alaikum salam. Kawo wannan abin nan. Kawo wannan.
Ina jin daɗi ƙwarai.
Na'am.
Allah ya sa barka abin da muke karanta. Shirar muke nan.
Amin.
Kun ga yadda malam yake ta mana watan bayanai da fitar da kyau a cikin hadisi da aka da amfani da kawai a matsayin mu na ɗaliban ilimi, ya kamata mu sa ido a kan wannan sosai. Kuma wannan hadisin da kun ga mai ruwaya Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu ya nuna wani mutum daga cikin sahabbai ya wuce manzon alhali manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana bawali, fa sallama alaihi wa lam yurd alaihi. Kun ga wannan shi ake ce mana ya yi ruwaya da fi'ilin tarki af'alur rasul.
Na'am.
Wannan ba kawai ba ne, fi'ilu ne ko kuma sannan ya rawaito mana aikin manzon Allah, amma wani aiki? Fi'ilu tark. Kenan taraka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi'ilu taraka as-salam fi halil. Wannan malamai sun ɗauki wannan suka aza musu babi musamman a babin taksis, har za a yi taksisin umum da fi'il tark ko ba za a yi ba, har zai zama bayanin limujmal, domin akwai bayani akwai mujmal, ko zai zama bayani ne mujmal ko ba zai zama ya yi zama. Sahabbai kuma ga suna ruwayan fi'ilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya danganta da abin da shi sahabin ya gani ko ya ruwaito, ko kuma ya yanayin irin aikin da ya ruwaito. Misali kamar Aisha radiyallahu anha ta ruwaito hadisi wanda ta ce duk wanda ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi fitsari a tsaye, ya yi wa annabi ƙarya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai biya buƙata ba sai a ya yi sutura kuma ya yi azumi. Amma ga Huzaifatul Yamani ya rawaito hadisi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bala qa'iman fi sibaqi qawmi. To irin wannan ruwaya za ku ga kamar yadda malam ya yi mana misalai a nan, da shi kanshi malam ya kawo mana wasu ayyuka, gashi an ce a yi kaza a lokaci kaza, amma sai ka ga wasu kuma adilla suna cin karo da wannan abin da aka yi mana umarni ko hani. To mu sa ido sosai a kan wannan. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Aisha ta rawaito abin da ta sani ita a ina take? Cikin gida ko? Amma sai ta rawaito manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi kaza ba. Amma wani sahabi sai ya rawaito ruwaya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan. Gashi shi ya yi tsari, yani ya tsaya abin a tsaye ya yi bawali a cikin gidan wasu daidai jirginsu. To malamai a nan za su ta fitar da fiƙihu na dalilai, akwai illa dole, akwai wani dalili da ya sa. Amma dai an samu cin karo da hadisin ta ita da abin da shi Huzaifatul Yamani ya rawaito radiyallahu anhu wa anha wa an nabi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Ko wannan ɗan jan hankali ne, ba na so in cika wa malam magana lokacin da yake amma dai na ji hankalin mu akan lura da irin waɗannan abubuwa a matsayin na ɗalibin ilimi, a domin zai amfani mu sosai.
A'a.
Allah ya ba da iko.
Amin. Jazakumullah.
Jazakumullah.
To Allah ya saka ni.
Jazakumullahu khair ya Sheikh, Allah saka alkhairi. Ina ga sai mu dakata a nan. Muna ƙara godiya malam, Allah shi ƙara rayuwa kuma ƙara lafiya. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.